Daurawa ya ga abin mamaki. Shahararren malamin nan wato Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa ya ce ya ga abin mamaki a zuwa ziyararsa ta buɗe ido, inda ya tafi ƙasar Paris, sannan ya hau wata gada wadda ta ɗauki tsawon shekaru da kuma tarihi. Inda ya hau gadan nan wato yake kallon waɗansu mukullai masu abin mamaki da kuma al'ajabi, ƙananan mukullai da kuma manya, wayanda suke nuna cewa waɗannan mukullayen a yanayin fahimtarsu da kuma tunaninsu su 'yan ƙasan musulmai da kuma Kiristan, inda suke zuwa su kulle 'yan mukullai, hakan na nuna cewa sun yarda wayannan mukullan na ƙara musu ƙwarin gwiwa da kuma ƙarfi wajen riƙe aure duk da rikicin da aka yi. Amma wannan mukullayen za su ba da gudunmawa sosai. Amma a yanayin wato su al'adar tasu ba wai iya musulmai ko kuma Kiristan ba ne, musulman ma na zuwa su iya kulle wannan mukullayen. Da Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa yake bayyana cewa wannan ƙarara wato bidi'a ce, sannan kuma musulmai bai dace su rinƙa yi ba. Shahararren malamin ya ƙara da cewa ƙwarai da gaske inda ake kallon wayannan bayan Allah su sun waye, amma kuma duk da haka ta wani guri akwai rashin da kuma ƙarancin wayewa a tattare da su. Shahararren malamin ya yi inkari da kuma wato bayyana mamakinsa da kuma faɗin abubuwa da dama a game da wannan ɗan mukulli. Bari in kunna muku ku ji da bakin ku, sannan kuma ya faɗa muku asalin abubuwan da ke riƙe aure, ba wai wannan ɗan mukullin ko kuma ka yi imani ko kuma ka yi tawakkali da wani abu ba wanda kwata-kwata bai dace a shari'a ba.
Jama'a dai kun ga kowa da irin itikadinsa game da aure, kuma ba wanda yake son aure ya mutu ko ya lalace ko ya tafi. Amma mu a musulunce aure yana buƙatar soyayya da amana da gaskiya da fahimtar juna da halacci da yarda da tattaunawa da haƙuri da ba da uzuri. Duk waɗannan su suke sa aure, abubuwan nan guda takwas, aure ya zauna, aure ya daraja, aure ya ƙima, aure ya ɗore. Kuma in ya zo mutuwa ba wani makulli ba zai hana shi mutuwa ba.
Da fatan dai kun ji daga bakin wato Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa. Malamin ya ƙara da cewa wannan mukullayen idan suka yi yawa, sabida kada ya yi wa gada nauyi, gwamnati na zuwa ta rarrage waɗannan mukullayen. Duba da haka, duk da rage su da aka yi, amma baya hana wato aure ya mutu. Hakan na nuna cewa ƙwarai da gaske ba mukullayen ba ne ke riƙe aure, kyautatawa da kuma yarda da juna da kuma amintan juna ke sa auren ya yi ƙarko da kuma soyayya. Amma duk da haka da gwamnatin take zuwa take kwashewa, su 'yan garin ba su ankare kuma sun yi lissafin cewa auren ba wai wannan ba ne ke riƙe shi, amma dai ya zama musu al'ada. Amma dai ana tunanin cewa ba dukkanin 'yan ƙasan ba ne ke imani da kuma yarda da wannan abun. Amma ku menene ra'ayinku game da wannan abubuwan da ke faruwa? Sannan kuma wani irin fata za ku yi wa shahararren malamin wato Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa? Za mu so da ku faɗa mana, sannan ku danna mana subscribe.